وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
Na'am.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka, Laraba ko Alhamis, Alhamis 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Maris, wata na uku, miladiya yawa Nabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 23. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 33 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, inda a yau za mu tashi farkon aya ta 34. Allah ta'ala ya ce:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. ثم ذكر فيما يأتي، Malai ce sa'an nan Allah ta'ala zai muna bayani game da abin da yake zuwa, qissata sujudil mala'ikata li Adam, labari na sujudar da Allah ta'ala ya umarninta ga mala'iku su yi wa Annabi Adam, takriman lahu, saboda girmamawa a gare shi. Na farko kenan. Na biyu, wa iba Iblis, da kiyawar Iblis, an yasjuda lahu, akan ya sujuda ga Annabi Adam, wa ma tarattaba min zalika, da abin da kuma ya jero, na uku kenan, da abin da ya jero li inzari abna'i Adam, na gargaɗi da aka yi wa ɗiyan Annabi Adam bisa ga aduwuhim, akan maƙiyansu shine shedan, wa tahdhirihim, aka gargade su, an yattabi'u tariqahu, akan bin hanyar shedan, alladhi innama yaqsudu bihi, wadda ita wannan hanyar ta shedan ba komai yake so gare ta ba ga ɗiyan Annabi Adamu sai dai igwa'ahum, ya batar da su, lil adawati, saboda kiyayya, al asliya, wadda take tun ta asali, bainahu wa bainahum, tsakanin shi da su. Kiyayya wadda take tsakanin Iblis da ɗiyan Annabi Adam tsohuwar kiyayya. Wace kiyayya ce? Ita ce fifitawar da Allah ya yi wa Annabi Adam a kan shi, saboda Allah ta'ala ya fifita Annabi Adam da ilimi. To kuma Allah ya ce wa mala'iku su yi sujuda wa Annabi Adam, sujuda ta gaisuwa, wanda a wannan lokacin shi Iblis yana tare da mala'iku, duk da shi ba mala'ika ba ne, amma yana tare da mala'iku. To ganin cewa Allah ta'ala ya fifita Annabi Adam bisa gare shi, sai zamanto yana ƙiyayya da adawa. To wannan tsohuwar adawar ita ce Allah ta'ala yake gargaɗin mu ɗiyan Annabi Adam akan mu sani cewa akwai ƙiyayya da adawa wadda take tsakaninmu da shedan, wadda wannan ƙiyayya da adawar ita ta sanya yake ƙoƙarin ɓatar da ɗiyan Annabi Adam. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi shaytan maki ne gare ku, dan haka kuma ku riƙe shi a matsayin maki. Ba kowa yake kira ba shi shaytan face tawagarsa, yana kiran su domin da shi da su gaba da su zamanto ma'abuta wuta, wato a sanya su cikin wuta gaba ɗaya. Faqala ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa idh qulna lil mala'ikati, ambata musu a lokacin da muka ce wa mala'iku, wa min bainihim iblis, tare da su akwai iblis, wa laysa minhum, amma shi ba mala'ika ba ne, wa kana minal jinni, kamar yadda ya zo a cikin wata sura, kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih, ya kasance a cikin aljanu ne, don haka yayi fasikanci. Jiya mun fassara ma'anar kalma ta fasikanci shine sabo da kuskure. To wa kana min aljinni, ya kasance a cikin aljanu ne, fatanawalahu al'amru. To amma duk da yana cikin aljanu, shi aljani ne, to amma tunda yana tare da mala'iku, lokacin da Allah ta'ala ya umarci mala'iku akan su yi sujuda wa annabi Adam, kenan shi ma umarnin ya same shi. Allah ya ce usjudu li Adam, ku yi sujuda wa annabi Adam, sujuda tahiyyatin, sujuda ta gaisuwa, bil inhina'i, shine na durƙusawa, su durƙuso, ba sujuda wacce da muka sani asali wadda ake ɗaura goshi ba, wadda ake wa Allah. An gane ko? Sujuda ta al-inhina. Menene al-inhina'u? Shine durƙusawa, kamar yadda dan Fodiyo ya kawo a cikin littafin sana Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yake cewa al-inhina'u inda tahiyyati shirkun. Durƙusawa, mutum ya durƙusa a yayin da zai gaida wani mutum, sai malai ya ce shirka ne. To amma za mu samu wannan bayani insha Allah nan gaba a cikin wannan ainihin wannan aya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'iku akan su durƙusa su gaida annabi Adam. Wannan durƙusan bi amrin, wato bi amrillahi, da umarnin Allah ne. Shi Allah ne ya ce musu yi usjudu li Adam, ku yi sujuda wa annabi Adam. Don haka fahiya ibadatun lahum, da haka su yanzu wannan durƙusan mala'iku da za su yi wa annabi Adam ya zama ibada gare su. Saboda me? Saboda Allah ne ya umarne shi akan su aikata. Haka nan malam yanzu yana so ya warware muna akwai wata shubuha. Menene shubuha? Rikita rikita, abin da yake zama sai kana ganin a cikin addini, to an ce kaza, an ce kaza, yaya ya kamata abin ya warware? Shi ake ce ma shubuha, rikita rikita, abin da yake rikici wanda babu bayani kai tsaye ga hili. Menene shubuha anan? Shubuha anan ita ce durƙusan da mutane suke yi wajen gaida manya. Mutum zai durƙusa domin ya gaida malamin shi ko ya gaida baban shi, ko mace ta zo wajen gaida mijinta sai ta durƙusa, ko kuma abin da ya kama da haka. Idan ka tambaye shi sai ce maka ai girmamawa ne. Bayan girmamawa ne kuma ya Allah ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adamu irin wannan gaisuwar. To da Allah ya ma mala'iku su yi ma annabi Adamu wannan gaisuwar, kai mala'ika ne? Shi malaminka annabi Adamu ne? Babanka annabi Adamu ne? Wani hadisi ya ce kai ma babanka sujuda ka gaishe shi da wannan durƙusan? Wani hadisi ya ce ba ka gaida malaminka da irin wannan durƙusan? Kaga kenan akwai shubuha. Da haka sai su ce to ai gashi an yi ma annabi Adamu. To a taƙaice dai malaminka da babanka da duk wani babba, duk girman da ke da shi a wajenka, shi ba annabi Adamu ba ne. Na biyu, kai kuma kai ba mala'ika ba ne. Da haka babu ka cikin wa'inda aka ce su durƙusa su yi wa annabi Adamu sujuda. An gane shubuhar da kenan ko? To don haka sai malai ya ce wa sujudu ikhwata Yusuf, sa'annan da sujudar da ƴan uwan annabi Yusuf suka yi mashi. Ai ƴan uwan annabi Yusufa a cikin suratu Yusuf, lokacin da suka zo suka gano cewa shi annabi Yusuf, da suka ce a innaka la'anta Yusuf, shin kai ne annabi, kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Sai ce eh, ni ne Yusuf, shi kuma wannan dan uwana ne Bunyamin. Qad manna Allahu alaina.
Ubangiji ta'ala yayi ni'ima a gare mu. Innahu, amma dai ku sani lalle yanda al'amarin yake, man yattaki, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma yayi haƙuri akan dukkanin jarabawa da Ubangiji ta'ala zai jarrabe shi, to fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin. Ubangiji ta'ala bai tozartar da ladan masu kyautatawa. Lokacin da ya faɗa musu haka, suka ce, ya ce musu to idan suka je su taho da babansu da iyalinsu ga baki ɗaya, duk su kwaso su dawo ƙasar Misra da su. Yayin da suka je suka dawo da baban nasu da iyalin gaba ɗaya suka dawo ƙasar Misra, me ya faru? Kharru lahu sujada, sai suka faɗi gaba gare shi suna masu sujuda. Da suka yi sujuda gare shi, sai ya ɗaga su, ya tado su, ya ce: "Ya abati, ya baba, hadha ta'wilu ru'yaya." Wannan shine fassarar mafarki na na farkon sura. Idan ban manta ba, a farkon suratu Yusuf dama ya ce: "Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina." Yace na ga da rana da wata da tauraru, ya ce na ga suna me? Ahada ashara kawkaban, tauraro guda 11. Sa'an nan ga rana da wata suna min me? Sujuda. Taurarin nan guda 11 su ne ‘yan uwan shi, domin ‘yan uwan shi 11 ne. Rana da watan nan su ne mahaifin shi da mahaifiyar shi. An fahimta ko? Ya ce to wannan suka faɗi suka mai sujuda, ya ɗago su, sai ce: "Baba, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu." Wannan shine fassara mafarki na na can baya. Qad ja'ala rabbi haqqan. Ubangiji ya sanya wannan abu ya zama to gaskiya. To shi ne ma ya kawo muna wannan, ya ce shi wannan sujudar da ƴan uwan Annabi Yusufa suka yi masa, innama hiya bil ada, su al'ada su ci. An gane ko? Wala ithma alaihim fiha, babu zunubi a gare su in suka aikata wannan. In domin kuwa lam yakun hunaka nahyun anha, su ba a hane su ba a wannan lokacin, su ba a hane su ba. Walamma jaa al-islam, amma mu kuma lokacin da musulunci ya zo muna, abtala zalika, sai musulunci ya bata wannan durƙusan na gaisuwa, bis salami, da yin sallama. Sai ya ce, musulunci ya ce idan kana tafi ka zo ka tarar da mutane, kai musu sallama. Wanda yake tsaye shi yake yi mana zaune sallama, ƙarami shi yake yi ma babba sallama, amma da sharaɗi. Akwai mutane guda uku wanda idan kai musu sallama baka ba su hannu sai sun baka hannu. Sunna ce idan kun kai sallama a yi musafaha. Musafaha ita ce gama hannuwa a wajen sallama. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan musulmi guda biyu suka gamu da juna suka yi sallama, suka yi musafaha, to lokacin da hannuwansu suka haɗe, sai manzo Allah ya ce zunubansu na ta zuba. Allah na ta kankare musu zunubai, suna ta zuba, hatta min tahti azfarihi, hatta ƙarƙashin akahe zunubai na zuba. Ashe kar ku yi wasa da yin musafaha wajen sallama. Duk in ka haɗa uwanka, dungura mai hannu, miƙa mai, assalamu alaikum. An ga in mai hannun nan, gatarin nan, ko gaisa, aika mai gatarin nan. Wato abubuwa zunubi da yawa suke zubewa. To amma mutane guda uku sai musulunci ya ce idan ka haɗu da su kai musu sallama, to kar ka ba su hannu sai idan sun baka. Idan suka miƙo maka hannu, sai ka carab ka miƙa. Amma kar ka zo daga zuwa sai ka dan dai an ce zunubi na kankarewa, kawai sai ka turo hannu. An gane ko? Na farko, mahaifinka. Mahaifinka in ka zo kai mai sallama, assalamu alaikum, to ka miƙa mai hannu, sai in ya miƙo maka hannu sai ka miƙa mai hannu. Ai ko al'ada akwai kunya, ka zo ga baba, salamu alaikum, sai baba, ina kwanan ku, ka turo addaka, ai akwai kunya. Ko da al'ada dai a cikin ba musulunci ba, ai ga ɗabi'a ba ina babu sha'awa. An fahimta? Da haka za ka yi mai sallama, idan ya baka hannu sai ka miƙa mai hannu. An fahimci wannan? Na biyu, surukinka, baban matarka kenan, domin shi ma babanka ne. Ai wani bai ma iya haɗa ido da surukin shi ba. Mutum na iya haɗa ido da mahaifin shi har su hira, amma su yi shi ba.
In ya ga da ya hango shi da nesa ma, saboda kumiya, saboda girma da kima da mutuncin da wannan surukin yake shi. To ta yaya muwa shi suka yi assalamu alaikum, ka miƙa masa hannu? Ba ma assalamu alaikum ba ke ta assalamu alaikum, to ba assalamu alaikum. Alhali ita sallama nan dole assalamu alaikum ce ko kuma salamun alaikum, babu assalamu alaikum. An fahimci wannan? Na uku shine malaminka. Malaminka ba ka turo mai hannu, mallah assalamu alaikum, a sallama za ka yi mai. Kar ka ga warinka ne malaminka ko ka girme shi. Ka ga eh, an gane ko? Cika hawa ai yaro ne. A'a, to ba yaron, ba yarin tabba, abin nan da yake baka shine adda kima. Dalilin shine aka ce ka bashi hannu, ba dalilin girman shi ko kuma ƙarancin shekarun shi ba. A'a, dalilin abin da yake baka. Ina fata an gane. Tayyib. Da haka musulunci ya ɓata wannan durƙusan da ainihin yin sallama. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzo Allah ce da zan umurci wani mutum a lokacin da zai gaida wani, idan ya zo gaishe shi sai yayi durƙuso, sai manzo Allah ya ce to da na umurci mace duk lokacin da za ta gaida mijinta sai ta durƙusa mai. Saboda me? Saboda girman haƙƙin mijinta da yake a kanta. To amma manzo Allah ce ban wannan. Da haka sallama ake yi, ba a durƙuso, ba a durƙuso wajen gaida mutum. Tsaye kam za ka yi. Allah ya ji kare in ji Malam Albani ya ce tsaye kam za ka yi, kai assalamu alaikum, tsaye kam, yana tsaye kana tsaye. Dama dama malamai suka ce idan yana zamne to sai ka zamna kai ma, sa'an nan kai mai sallama, saboda gudun ya miƙo maka lokacin da yake zamne. In ka miƙa mai hannu ya za ka sai ka durƙuso. To wannan shubha ce ake so sai duk wanda ake kawai ta kar ya zama to akwai durƙusan ko kaɗan. Da haka in yana zaune sai ka zauna kai mai sallama. In ya miƙo maka hannu dai zaune kuke ku duka, sai ka miƙa mai. Ina fata an gane wannan. Na'am. Sai malai ya ce fala yajuzu li ahadin, don haka bai halatta ga wani an yanhani li ahadin fi tahiyya, ya durƙusa ma wani a wajen gaisuwa, linahyihi alaihi salatu wassalam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Wa an zalika bil itlaq, haka ya hana shi tsaye gaba ɗaya. Ubangiji ta ce fasajadu, da ya umarni mala'iku su sujuda suka yi, illa iblisa, sai dai Iblis. Shi sunan Iblis alam ne, ajami ne, a larabci ne Iblis alam ne, da haka bai tasarrufi. Shi alam ai bai tasarrufi ko ba ya mai bai sarfu, bai shiga cikin alam. Suna wanda yake ajami mamnu'un ne min as-sarfi. Da haka fala yansarif. Da yana ma ya kawo mala ya ce huwa alamun ajamiyun, suna ne ajami, ba suna ba ne larabci. Fala yansarif, da haka bai yin israfi, ba a cewa iblisu, iblisa, iblisi, iblis. An gane ko? A cancan da rufa da nasaba da jazama da sauransu da nasaba. A bai su abin da yake ɗauka. Fala yansarif. Wa huwa abul jin. Shi Iblis shi uban kan aljannu, kawai da Annabi Adamu yake uban dukkanin mutane, haka nan Iblis yake uban dukkanin aljannu. Wa qala fal istithna'u, nan istisna'in da Allah ya cewa illa iblisa, dan ya nuna maka cewa shi Iblis ba malaika ba ne. Istisna'i mun istisna'i ma ta ce da kake wanda take fidda wani abu wanda dama ba da ba ne tare da shi, tunda Iblis ba jinsin su guda da mala'iku ba. Su aljanu, Allah ta'ala ya ga mana cikin suratu Ar-Rahman yake cewa khalaqal insana min salsalin min hama'in
صلصال كالفخار.
Min salsalin kal fakhar. Sai ce wa khalaqal janna min marijin min nar. Kaga ba guda ba ne. To su tunda su aljanu an halitta su da wuta, to su kuma mala'iku, hadisi manzo Allah yake cewa su mala'iku Allah ta'ala halitta su ne min haske.
Kira wanda halitta da haske ba ɗai ba ne da wanda aka halitta da me? Da wuta. To dan haka sai Allah ya ce illa, sai ya kawo istithna, yayi togaci, ya ce banda Iblis. Kenan ya hita daban daga ainihin su mala'iku, illa Iblisa, sai Iblis. Shine mala ya ce fa huwa nan shine al istithna'u munqati'un. Aba Iblisa, sai ya kiya, imtana min as-sujudi, ya ƙi sujudi, min as-sujudi, ya ƙi sujuda, wastakbara, ya girman kai, takabburan, girman kai, wa qala ana khairun minhu, ya ce ni na fi shi alkhairi, wa kana min al-kafirina, shi Iblis ya kasance a cikin kafirai. Fi ilmin Allah, tun can da ba Allah ya san Iblisu kafiri ne. Wa kana, kana ya kasance tun can kenan ko, min al-kafirin, cikin kafirai. Sai Ubangiji ya ce wa qulna.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Adamu, uskun anta, zauna kai, ta'kidan lidamir sir, wannan kamar taki kafa wani dalili wanda ke ɓoye, mustatir, wanda yake an suturce shi, an ɓoye shi, liya alaihi, domin ai adafi akan sa. Zauna kai wa zawjuka, da matarka, Hawwa'u bil mad, Hawwa'u bil mad. An gane ko? Ina za ku zauna? Aljanna. Allah ce ku zauna a cikin aljanna. Wa kula minha akalan, ku ci duk abin da kuke so a ciki, ci ragadan, da yalwa, wasi'an, la hajara fihi, ku ci shi da yalwa, babu wata damuwa, haythu shi'tu, ba duk yadda kuka so. Amma Allah ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci itaciya ga kan bil akal, wajen ci, minha, wanda a cikin aljanna. Wahiya mala ita ce ya ce hanta, ko dai ta zamanto itaciya alkama ce, aw alkarami aw ghairihi ba, ko kuma itaciya ce dai ta wani abu wanda dai shi dai Allah dai shi kadai ya sani. An gane ko? Ba a san kowace itaciya ba ce dai. Ubangiji ta'ala ya ce kar ku kusanci wacce itaciyar. Idan kuka kusance ta, fatakuna, Allah ya ce za ku kasance, ai fatasira min azzalimina, za ku zamanto cikin azzalumai. Domin menene zalunci? Daura abu ba wurin shi ba. Tunda Allah ya ce gar ku ci, idan kuka ci ya zamanto zalunci. An gane ko? Dan haka Ubangiji ta'ala ya siffanta shirka da ita ce zalunci, ya ce inna shirka la zulmun azim. An gane ko? Domin ka kawo wani Allah wanda ba shi Allah ba, ai ba kai babu adalci a ciki. An fahimta? To dan haka ma Allah ta'ala yake cewa fatakuna, ay fatasira min adh-dhalimin, za ku kasance a cikin azzalimai, al'asina, su ne masu zunubi, allazina wada'u al'amra Allah fi ghairi mawdu'ihi, waɗanda suka sanya al'amarin Ubangiji ba a wurinsa ba. Wa asalin zulm, asalin shi zalunci, wada'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi, shine a sanya abu ba a wurin shi ba, shine zalunci. Na'am, sai Allah ya ce fa azallahum ash-shaytanu.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
Haka.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ubangiji ta'ala ya ce fa azallahum ash-shaytanu, sai shaytan ya tafiyar da su, ya kautar da su, ya sanya su. Wa fi qira'atin fa azalahuma, a cikin wata qira'a sai a ce fa azalahuma maimakon na'am fa azallahuma. Da riwaya Hafsu a ce fa azallahuma shaytan, amma da su sai a ce fa azalahuma shaytan, ko da wata riwaya can da anha, wato ya tafiyar da su daga itaciyar, ai daga ainihin ayil jannati, daga aljanna, bi an qala, shine shedan ya zo ya ce musu hal adullukuma ala shajaratil khuldi, kamar yadda ya kawo a cikin wata sura. Shin kuna so, ya kai Adamu da kai da matarka, kuna so in gwada muku wata itaciya wadda idan kuka ci wannan itaciyar Za ku dawwama a cikin aljanna. Alhali Ubangiji ya ce kar su kusance ta. Yanzu ga shedan yana so ya ƙawata musu cin abin da Allah ta'ala ya hana musu. Wa qasamahuma billahi, kuma ya rantse musu da Allah, kamar yadda Allah ya kama cikin Suratul Arafi. Wa qasamahuma, yayi musu rantsuwa, ya ce inni lakuma laminan nasihin, ni fa ina muku nasiha ne, ina ga ku gaskiya ne, wannan ita ce da kuka ci ta za ku dawoma ne a cikin aljanna. Kasan dan adam san daɗi ko da yaushe. Ashe abun ba yau na ba. Eh, ashe abun gado ne. Eh, san daɗi gado ne. Ga daɗin cikin aljanna, an ce kar ku kusance ta, amma shedan ya zo ya rudar da su, ya sanya su bisa ga wannan aiki. Ya ce inni lahuma laminan nasihin fa akala minha, ya rudar da su, je suka ci. Da suka ci itaciyar, mi ya faru? Allah ya ce fa akhrajahuma mimma kana fihi. Dalilin cin wannan itaciyar, sai Allah ya fitar da su daga abin da suka kasance da a cikin sa, shine aljanna. Tunda suna cikin aljanna, yanzu mi suka yi? Sun yi laifi, sun yi kuskure, tare da cewa Ubangiji ya hana musu, tare da cewa Annabi Adam annabin Allah ne, amma ya yi kuskure. Kenan annaba suna iya yin kuskure, amma kuskuren su ba suna yin kuskure ne kuma kai tsaye Allah ya gwada musu yi kuskuren, kuma kai tsaye su gyara wannan kuskuren. Shine bambancin su da kuskuren mu. Ni yanzu ina iya yin kuskure, kuma na san kuskure ne, kuma in yi zama na kawai, in yi fiki fiki da ido, in yi fiki fiki tsayina haka ne, kuma na san ƙarya ne. Eh, na san abin nan ƙarya ne, amma sai in tsayina kawai, ai kawai haka ne. To su annaba ba haka ba ne, suna iya yi kuma kai tsaye sai Ubangiji ta'ala ya nuna musu kuskure, kuma sai su gyara. Yanzu wani zai ce, to ba ka ji ba an ce annaba na kuskure? Eh mana, ai idan Allah ya ce maka dan mi kai kaza, me yake nufi? Kenan kai kuskure ne. In ba ai kuskure ba, Allah bai cewa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ai ya taɓa yi ma Allah kuskure, amma kuma ya gyara kai tsaye. Ubangiji ta'ala ya ga mana nan ba nesa ba, ba sai an kai nesa ba, ba sai Allah rama ya ta wahala yana lallabe cikin Qur'ani mi ina ne ba, a ba sai an kai nesa ba. Ubangiji ta'ala ya cewa abasa wa tawalla, saboda me? An ja'ahu al'a'ma, ya ɓata rai kuma ya juya baya. Saboda me? An ja'ahu al'a'ma, saboda makaho ya zo masa. Sai Allah Ubangiji ya ce wa ma yudrika la'allahu yazakka. Shin me yasa da kai cewa makahon nan zuwan da yayi hanya ce yake nema ta tsarkaka, domin ya tsarkaka? Aw yadhakkaru, ko yayi wa'aztu, kai mai wa'azi ya wa'aztu, fatanfa'ahu dhikra, sai wa'azin yayi masa amfani. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da Allah ya zargi manzon Allah da wannan aikin, kai tsaye ne aka yi wannan abin, kuma kai tsaye ne mala'ika ya zo da wannan magana. Sai aka kira wannan makahon, shine Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda yake makaho ne. Shi zuwa ne yayi kai tsaye yace ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Yace ya manzo Allah, ka sanar da ni daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanar da kai. Bai gani, da haka bai san wani hali manzon Allah yake ciki ba. Shi kuma a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da manyan manyan Qurayshawa, manyan manyan Makka, yana tare da su, yana musu nasiha, yana so su amshi musulunci. An gane ko? Kai aka bai ne yanzu mutum na zaune shi da mai sai da mayar suna magana, waya zo nan ƙasa ƙasa, yana zaune shi da mai sai suna magana, sai bai ta baya gare kana mai magana kai. Eh, ba a magana ya kore ka yana tare manya. To haka ne Annabi sallallahu alaihi yana tare da manya-manyan Qurayshawa, yana musu wa'azi, yana to hankalinsu akan su. Sai ga shi wannan Allah ibn Maktum ya zo. Daga zuwa sai ya ce ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, sanar da ni daga cikin Allah ya sanar da kai. Kawai manzo Allah yayi kamar bai ji shi ba, ya kau da kai ya ƙyale shi. Wannan abin da ya shine Ubangiji Allah ya ce a masa Ya ɓata rai, wata walla, kuma ya juya baya. Don me? An ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. To sai manzo Allah ya sa aka kira mai Abdullahi Ummi Maktum, ya dawo. Da ya dawo, ya ɗebe mayafinsa, ya shimfiɗa mai, ya ce zamna. Ya zamnar da shi wannan makaho Abdullahi Ummi Maktum. Har manzo Allah yake cewa na girmama wanda Ubangiji na ya zare da shi, da haka ya zama wurin girmama shi. Kan kuskure ne manzo Allah ya yi, amma kuma kai ya yi mi ya gyara kuskure kenan. Ba in kuskure, amma ba irin nau'in da na ba shi ba kuma ya gyara shi kuma ba. Annabi Adam ya yi kuskure a nan. Kuskuren shi shine kai ya ci wannan itaciyar, kuma ya ci wannan itaciyar, ya kamata Ubangiji Allah ya mai a ba a punishing din shi, a mai tahzir ga abin shi da ke fa akhrajahuma mimma kan. Sai Ubangiji ya fitar da su dalilin cin wannan itaciyar daga abin da suka kasance da a cikin sa minan ni'am, na daga ni'ima. Wa qulna habitu ila al-ard, muka ce da su ku sabka a cikin ƙasa, ai antuma, ma'ana ku, bi mashtamalatuma, da abin da kuka tattaru da shi, alaihi min zurriyatukuma, da ku da zuri'aku. Idan muka iya gane cewa tun daga farkon ayan, idan muka lura da damiri na mutum biyu biyu Allah ya ta kawowa, fa azallahuma ash-shaytanu, fa azallahuma ash-shaytanu, damirin na mutum biyu, su biyu, har ya zo anha, fa akhrajahuma ma kana, duka damiri na mutum biyu. Amma lokacin da ya zo akan magana ya saukar da su a ƙasa, sai ce me? Wa qulna habitu, sai kawo damiri na me? Na jami'i. Kenan nan muke iya gane cewa Annabi Adam da matar shi da zuri'arsa, mu kenan. An gane ko? Jayi. Sai ilal ardu, wato zuwa ƙasa, ai antuma, ku ɗin nan, bi mashtamalatuma, abin da kuka tattaru, alaihi, akan shi, min zurriyyati kuma, na zuri'aku. Ba'dukum, yani ba'du zurriyyati li ba'din adu. Idan ku sabka kuma a cikin ƙasan nan, zuri'a ku sashen su da sashe za su zama to makiyan juna. Ya ake ciki yanzu? Ya duniya take ciki? Dukkan mutane ɗiyan waye? Ya Annabi Adam. Amma kuma suna ta kashe juna, ana ta kashe juna. Shine Ubangiji ta'ala ya gaya mana za su zamanto makiyan juna, min zulmi ba'dhum ba'da, ta yadda sashen su wasu za su dinga zaluntar wasu. Amma Ubangiji walakum fil ardi mustaqarr, ay mawdu'i qararin, kuna da mazauni wurin za ku tabbata a cikin shi a cikin ƙasa. Sa'annan wa mata'un, kuna da abin da za ku ji daɗi da shi, ay ma tatamatta'una bihi min nabatiha, abin da za ku ji daɗi da shi na daga tsirran ƙasa, ila hin, zuwa wani lokaci, ai ila waqti inqida'i ajalikum, zuwa lokacin da ajalinku zai karewa. Sai Ubangiji ya ce fatalaqa Adamu.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, sai Annabi Adam ya amshi waɗansu kalmomi daga wajen ubangijinsa, ai alhamahu iyaha, Allah ta'ala ne ya mai ilhamin wa'annan kalmomin, ma'ana Allah ya sanya mai su, tunda ba Allah ya kiran shi ne ya ce zo in ga maka abin da za ka yi ba, a'a, sai Allah ta'ala ya mai ilhamin shi, ya mai ilhamin waɗannan kalmomi a cikin zuciya ta yi. Ga kalmomin da zai yi idan ya yi su, su ne kalmomi na tuba bisa gami, bisa ga laifin da ya yi. Kaga wannan ma yana ƙara tabbatar mana cewa akan cewa Annabi Adam ashe yayi laifi ne, tunda har gashi ana ce mai ga kalmomin da zai faɗi domin ya zamanto istighfari ne ga abin da aikata. Istighfari, wani lokaci ake istighfari? Lokacin da duk mutum yayi kuskure, kuma mutum kullum da ba cikin kuskure yake. Da haka ya zamanto istighfari ya lazimci dan adam a kowane lokaci. To Annabi Adam ya amshi waɗansu kalmomi daga wajen ubangijinsa wanda Allah ta'ala ya mai ilhaminsa.
Shi ko ilhama wahayi ne, kamar yadda malamai suka kiran shi alwahayu ilhami, wahayi ne na ilhama wanda Allah ta'ala yake sanya shi kai tsaye ne a cikin mutum. Ba Jibrilu ake turowa ko wani mala'ika ya zo ya ce maka ga abin da Allah ya ce ba, a'a, shi Allah ne yake sanya wa mutum shi a cikin zuciya, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya sanya wannan ilhamin, wannan wahayin a cikin zuciyar uwar Annabi Musa. Ai cikin Suratul Qasasi mai Ubangiji ya ce? Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Mun yi wahayi. Wannan irin wahayi shi ne wannan ilhami, tunda ba Jibril aka turo ya zo ya ce mata ba, a'a, wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Musa, an ardi'ihi, akan ki shayar da ɗanki, shine Annabi Musa. Domin lokacin da ta haifi Annabi Musa, lokaci ne wanda Fir'auna ya sa duk matar Banu Isra'ila in ta kashe ko Bakibta in ta kashe, ta haihu, ta haifi ɗa namiji, a kashe kawai. To lokacin da ita kuma ta haife shi, sai tana tunanin yanzu kashe mata yaron nan za a yi. To shine Ubangiji ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, ko wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Muka yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Musa akan ta shayar da shi. Amma Ubangiji ya ce fa idza khifti alayhi, idan har kin ji tsoro cewa in kin tsaya shayar da shi, sojojin Fir'auna za su gane cewa kya haihu, don haka za su zo su ɗauki wannan ɗan naki su kashe. To sai Ubangiji ya ce fa alqihi fil yami, je ki jefa shi a cikin teku, wala takhafi wala tahzani. Ubangiji ya ce kar ki ji tsoro kuma kar ki bakin ciki, kar ki ji tsoron abin da zai same shi, sannan kar ki bakin cikin rabuwa da kika yi da shi. Inna radduhu ilayki, Allah ce za mu dawo miki da shi. Kai ba shi ba, wa ja'iluhu minal mursalina, za mu sanya cikin manzanni. Wannan shine wahayi ilhami na ilhama wanda Allah yake sanya ma dan adam. Ni da kai, Ubangiji na iya samu na shi yanzu kai tsaye. Gashi wani abu ne zaka yi, ka rasa kakane zaka yin shi, sai Ubangiji ya sa maka shi, sai ga yadda zaka yi kawai, da kai kuma sai ga abin yayi risu, shikenan an kare. Da kai yayi risu, shikenan an kare. Wahayul ilhami kenan. To shine Allah ta'ala yake gaya mana a nan, kamar yadda malai ya fassara, alhamahu iyaha, Ubangiji ta'ala ya mai wahayi na ilhama. Wa fi qira'atin bi nasbi Adam, a wata qira'a ana yi ma sunan Adamu nasaba, fatalaqa Adamu, ko a cikin asalin ruwaya ta Hafsu, fatalaqa Adamu, domin Adamu shine mai, ina malaman nahu, Adamu shine mai fa'ili ne, shi fa'ili ne. To amma a wata ruwaya sai a ce fatalaqa Adama, ya zama maf'ulin bihi, domin shi yake ɗauko abin. Yanzu abin da yake ɗauka shine fa'il, yanzu shi ya koma shine maf'ulin bihi, an yi mai nasaba. An gane ko? Wa rufi'a kuma, wani lokaci ma ya ce ai mai dan kamar yadda ya zo, wa rufi'a kalimat kenan, sai a ce fatalaqa Adama min rabbihi kalimatu, falaqa Adamu min rabbihi kalima. An fahimta ko? Wannan nahu ne, ai haƙuri in ba a gane ba, idan ba shi ake. Ai ja'atuhu, ma'ana sai suka zo masa. Wahiya, ita wannan kalmar wadda Allah ce fatalaqa Adamu min kalimatu, wace kalma ce? Ita ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ita ce kalma di Ubangiji sai ce kalma guda, alhali kuma ba kalma guda bace. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan zikiri ne mai girma, addu'a ce mai girma, kowa ya lizumce ta. Tana kankare laifi ƙwarai, tana sa ma dan adam budi kuma ƙwarai. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. An fahimci wannan? Fada'a biha, da haka Annabi Adam sai addu'a da ita wannan kalma, fataba alaihi, Allah kuma ya karɓi tubansa. Bi bi maqami ash-sharifi, bisa ga abin da bai dacewa ga matsayin wanda yake babba ne. Wa qad bayyana fi mawdi'in, Ubangiji ta'ala bayyana a wani wuri annahu akalaha wa huwa nasin. Annabi.
Adam ya ci wannan itaciya ne bisa ga mantuwa, ba shedan ne ya tilasta mai har ya ci ba, a'a, mantawa ne yayi. Duk da shedan ya raɗa mai, amma ya manta cewa Ubangiji ya sanya, ya yi mai umarnin cewa kai ya ci. Dama shi ko dan Adam mai mantuwa ne, mantuwa gare shi. To ya aikata haka ne da mantuwa. Wal ismatu la tattafi ma'a nisyan. Ita ko al isma ita ce kariya, kamar a ce wannan ma'asumi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya kira da sunan mala'iku, la ya'suna Allah, su ba sabon Allah. To ita wannan kariyar la tattafi ma an-nisyan, ba ta wani aiki in akwai mantuwa. Da mutum ya manta abu shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaya hadisi cewa ya Ubangiji, karka kama al'ummata bisa ga abin da suka aikata da mantuwa, ko wanda suka aikata bisa ga an tilasta su, ko wanda suka aikata bisa ga kuskure. An gane wannan? Na'am. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, duk da cewa Annabi Adam ya aikata abin nan da mantuwa ne, uqiba, sai da aka yi mai hukunci bil khuruji min aljanna, shine fitar da shi daga aljanna, ala haddi hasanatil abrar, bisa ga iyakar ayyukan ƙwarai na mutanen ƙwarai na menene al-muqarrabin, makusanta. Innahu huwa tawwab, lalle shi Allah shine mai karɓar tuba, ala ibadihi, akan bayinsa, arrahim, kuma wanda mai jin kai. Sai Allah ya ce qulna.
وقلنا قلنا اهبطوا منها جميعا.
Na'am.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ta'ala ya ce qulna, sai muka kira li Adam wa Hawwa, ga Adamu da shi da Hawwa'u, wa zurriyatihima, da kuma zuri'arsu, ihbitu minha, ma'ana ku fita daga cikin, min aljannati, daga aljanna, jami'an, gabaki ɗaya. Karrarahu, Ubangiji ta'ala ya maimaita wannan ne domin ya adafi akan wanda ya wuce. Fa imma fihi idghamin nuni, nan fa imma akwai shigar da nun da aka yi cikin mim. Asali fa inna ma ne, fa inna ma, to amma sai aka shigar da nuna a cikin mim, sai Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Ina za'ida ce, kamar yadda malaman nahu suka ce za'ida ce. Wannan ku dan ba shi za a yi ba, dan ba bisa gare shi muke ba, muna karantawa ne saboda malai ya kawo shi. To amma ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, ku sani idan shiriya bata zo muku ba daga wajena, shine kitabun, wani littafi, wa rasulun, da manzo, faman tabi'a huda, duk wanda ya bi shiriya ta, fa amana, yayi imani bi da ni, yayi imani da Allah kenan, wa amila bi ta'ati, yayi aiki biyayya, to fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare shi ko babu tsoro a gare su waɗanda suka yi imani suka yi wa Allah ya la hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba, fi akhirati, a ranar lahira, bi an yudkhilul jannata, domin Allah Ubangiji Allah zai shiga su aljanna. Sai ya ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Ubangiji ta ala ya ce wallazina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ay kutubana, sune tafanmu, ulaika ashabun nari, waɗannan sune ƴan wuta, hum fiha khaliduna, kuma su dawwama a cikin wannan wuta, ay makithuna abadan, za su zama ta har abada, la yafnuna, ba za su kare ba, wala yukhrijuna, kuma ba za a fitar da su ba. Sai Allah ya ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم.
Na'am.
نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ubangiji ta'ala ya ce ya bani Isra'ila, ya ku annabin Allah, annabi nan mala ya ce summa khassasan ya ali bani Isra'il, ya keɓance Kira, ya keɓance kira ga banu Isra'ila. Humul asbat, su ne al-asbat, ay al-ithna ashara, wato mutum 12, mutum 12, su mutum 12. Na'am, su ai mutum 12. Annabi Yusuf yan wani gare shi? Idan an kara da shi wa? To su da su ake magana. Wani Isra'ila ban su shi ne annabi Yaqub, shi ne Isra'il. Da haka kusa an gane ko? Ka zagi Isra'il, kawo mummunar kalma. Isra'ila da sunan annabi Yaqub ya ba ake cewa Ibraniyanci Isra'il. Asalin ma'anar Isra'il shine bawa, shine ma'anar Isra'il. Yadda Maryam ba larabci ba ne, Maryam shi ma Ibraniyanci ne, ma'anar shi baiwa Allah, shine ma'anar Maryam. An gane ko? Maimakon kamar a ce Amatullah, sai ba a ce Amatullah ba, aka ce Maryam. Wa inni sammaituha Maryama. An gane ko? Da aka kuskure ne ka zagi sunan Isra'il saboda waɗannan banu Isra'il, waɗannan ƴan Isra'ilawa masu kashe mutane, masu kashe Filistinawa. To ba a zagi Isra'il, saboda shi Isra'il sunan annabin Allah ne, annabi Yaqub. To yanzu su ne Ubangiji ta'ala yake kiran su waɗannan iyan guda 12. Ubangiji ta'ala ya ce: ya bani Isra'il, ya ku ɗiyan annabin Allah annabi Yaqub. Banu Isra'il, mala ya ce banu Isra'il hum asbat, su ne al-asbat ithna al-ithna ashara, su 12. Yusufa wa ikhwatihi, su da annabi Yusuf da ƴan uwansa, aulad Yaqub, ɗiyan annabi Yaqub. Wa Isra'il, shi Isra'il huwa Yaqub, shine annabi Yaqub, Ishaqa, Ishaqa bin Ibrahima, dan Ibrahima, alaihi salatu wassalam. Wa ma'ana Isra'il, mala ya ce ma'ana Isra'il yani Abdullahi, shine ai Abdullahi bil Ibraniyati, da yaren Ibraniyanci. Da'ahum, Ubangiji ta'ala ya kiraye su bil mulatafa, da sassautawa. Kamar kana abu ne a ce hawa ne, hawa ne, habawa ne, da me, da tausasawa. Ana kiran mutum da bil mulatafati, da tausasawa. An gane ko? Wa dhikrihim bi ni'amillahi alaihim, ana tunatar da su ni'imar da Allah ta'ala ya akan su, wa ala abaihim, da ni'imar da Allah ya akan uwayensu. Ubangiji ya ce: uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna wa ni'imar da ne a gare ku. Kamar yadda muka karatu ne jiya, kai ne kake wani abu sai tsawon lokaci wanda ya sani sai ya ce maka: hawa ne, tuna lokacin da an kai kaza dai, tuna lokacin da fa talauci wa ya maka tutuwa, lokacin da kiya kala ta ya taka zuwa kala ta ko riga kware baka da. Yanzu dan ka samu riga shikenan ka canza abokai, ka canza lamba. Haka ne, kana tare da mutum da ya zan minister, to fa kai fa ka ya ku bayi, ko da ya zan deputy, to fa sai ka yi a hankali, dan kana kira ne shi a dibin lamba, akwai sunan da zai sa mata wanda zai gane ka da kyawu. Dadi ba ya kasu ne sai ya aji, sai ta kuka, sai ta ƙari. In an ka ce mai gida baka ɗauka, ya ce ka ba irin waɗannan ne masu matsa mutane. Ba mamaki lokacin da kuke tare kake bashi dala 20 yana siyo ɗan shayi ana sha, shi ko dala bai da dala, bai aje dala ba, bai san inda dala za ta shigo mai ba. Kai ne ke da ɗan hanyar da ɗan daloli ke shigo maka, kake ɗan kakkamawa. Amma yanzu da ya samu wani matsayi, kai ya manta da kai, ya manta da kun yi cin wake tare, ya manta kun yi cin special. Kusan special, eh, burodi da kosai. Tambaye ci da ya hika sanin darajar burodi da kosai. Eh, silence, yawa, silence, burodi da kosai. Eh, ci da ya samu burodi da kosai, musamman ya ci da kin mai in ya samu burodi da kosai na Abdulmuni, in ya samu burodi da kosai, malam, haba.
Da kai magana zai ce maka, ai babu abin da nake jin daɗin shi irin burodi da ƙosai. To yanzu ya zama minister, ka kawo burodi da ƙosai, ce menene wannan? Kana so kashe ni ne? Ya manta lokacin da ya tace shi babu kakkautawa, babu kakkautawa yake ce shi. Allah malam, da kyau yake ɗiba shi. An fahimta ko? To shi ne Ubangiji ta'ala yake tuna musu, ya ce ku tuna ni'imar da na yi a gare ku da iyayenku, ai ala abaikum, wato akan uwayenku, min inja'i, na tseratar da muka yi musu, min fir'auna, daga fir'auna, wa falaqil bahari, muka tsaga musu teku, wa tadlil, muka yi musu inuwa da algama, su ne giragizai. Wani ya kawo mana shi a cikin Suratu Taha, ba manta ba, cewa ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati, ya bani Isra'ila kad anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al al'azabi. Ba ita ba ce, cikin Suratu Taha. Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janibal turi al-ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fayahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Suratu Taha. Allah da ne a gare ba su ya kai ba su yanzu ana tare da su lokacin da aka yi uwayensu ni'ima, domin inda ba yi musu wannan ni'ima ba, su yanzu da ba a same su ba. Inda ba a tseratar da uwayen nasu a wannan lokacin da ya kawo su yankawa ba, ina aka same su balle a haife su? Da ba a same su ba. To shi ne nan Ubangiji yake tunatar da su cewa su tuna ni'imar da Allah ya yi ga uwayensu, bisa ga Ubangiji ya tsere da su daga halakar da Fir'auna ya so musu, ya tsaga musu teku. Lokacin da suka Annabi Musa ya tafi da su za su gudu, Fir'auna ya biyo su. Da suka zo bakin teku sai suka ce wa Annabi Musa, inna lamudrakun, ai mu za a riske mu. Annabi Musa ya ce musu, qala kalla, ya ce aha, inna rabbi ma'i sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni kuma shi zai shirye da ni, shi zai gwada min yaya za mu. Sai Ubangiji ya ce, daga sandaka, anidrib bi asaka al-bahr, bigi wannan tekun da sandaka, fanfalaka ko fakana kulli firqin ka tawdil azim, sai tekun ta tsage, sai zama to kowane ɓangare na tekun ya zama ka tawdil azim, kamar wani gingime man dutse ne mai tauri. Ruwan aka Allah ya sandarar da wannan wurin, nan ma Allah ya sandarar da su, suka tsaya, sai ga hanya kawai suka bi suka ƙetare. Suna ƙetarewa, Fir'auna ya zo da shi da mutane, sai ce, ai na ga muku Allah nake, ba kun ga teku ta tsage bar ta gani? Ai kun gani, na ga muku Allah nake, ba na ce muku ana rabbukum al'ala ba? Ai kun gani ga teku ta tsage ta gani. Kawai ya kutso kai da shi da mutanensa, suna shigowa sai ruwan nan haɗi, sai ruwan nan suka haɗi, shi kenan Allah ya halakar da shi. Amma duk da haka Ubangiji ta'ala tseratar da shi yayi, ma'ana tseratar da gangan jikin shi, domin cewa yayi fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, domin waɗanda suka zo bayan ka wuce kai su kalle ka, sai ka zamanto abin lura gare su, gane cewa duk wanda fa yayi ma Allah shishigi, duk wanda Allah yayi ma Allah karambani, to fa shi ba bai gude ma Allah yayi mai haka nan ba. Dama kuma ya gaya mana inna batasha rabbika. Allah ya shirya da mu. Yake cewa wa aufu bi ahadi, kuma ku cika alƙawalina, allazi ahadtu ilaikum, wanda ne muku shi, min al-imani bi Muhammad, Da yin imani da Annabi Muhammad. Ufi bi ahadikum, ni ko zan cika muku alƙawarin ku, allazi ahadtu ilaikum, shine wanda nayi alƙawalin nan zuwa gare ku, min thawabi alaihi, na in ba ku lada idan kuka yi haka, bi dukhulil janna, na shigar da ku aljanna. Wa iyaya farhabuna, ay khafuni, ni kadai ne za ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi, akan ku bar kak ku bar cika wannan alƙawalin, duna gairi, ba wani na ba. Sai Allah ya ce:
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
An alqur'ani da ke da ke hannunku na at-taura, min at-tauhid muwafaqatihi lahu fi at-tauhid, da tayi daidai da abin da ke cikin at-taura na tauhidi, wan nubuwa, da annabci. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zamanto farkon wanda za su kafirce masa, min ahli kitabi, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, li'anna khalaqakum tab'an lakum, domin wato khalfakum, wanda suka zo bayan ku masu biyewa ne a gare ku. Fa athamuhum alaikum, fa ithmuhum alaikum, da haka zunubin da suka aikata yana bisa gare ku, tunda ku kasa suka aikata wannan. Wala takunu, Ubangiji ta'ala ya ce: wala tashtaru bi ayati, kar ku juya ayoyina, allati fi kitabikum, wanda suke cikin littafin ku, min na'ati Muhammadin, na labarin Annabi.